Anta tunqizu man fin nar?
Gaskiya ne.
Shi yanzu wanda kalmar azaba ta tabbata akan shi, kai annabi kana iya tsamo wanda ke wuta? Dan haka kenan afa anta takunu alaihi wakilan, ana tambaya annabi ne, tambaya ce kawai akai wanda kowa ya san amsa. Shin kai annabi, idan mutum ya bi son ran shi, kai kana iya zama mashi wakili ka tsaya mashi? Kenan hattara, bi Allah kawai, kar kai tsammanin wai za ka yi abin da ka gana ma lahira annabi ya cece ka.
Gaskiya ne.
Sai je ya.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟
Da kyau.
إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah mai girma ɗaukaka ce am tahasibu, a wata kira am tahasabu, shin kana tsammanin anna aktharahum, yawancinsu, yasma'un, suna ji, aw yaqilun, ko kuma suna hankalta? A'a, in hum illa kal an'am. Allah ce su kamar dabbobi suke, ba sa fahimta, ba sa gane. Sai Allah ce a'a, bal hum adallu sabilan, sun ma fi dabbobi bata. Ha, to ya za a yi a ga mutane waɗanda suke da hankali irin nasu, amma kuma a ce sun fi dabbobi bacewa? Akwai misalai da yawa. Na farko, ita dabba ta san mai bata. Yanzu duk rishin mutunci irin na maciji, kawai sai kaga wani ya kama shi yana wasa da shi, yana bashi abinci, kuma bai taso mashi. Duk wata dabba da ka san ana yin wasa da ita, sai ka ganta hannun dan adam. Duk dabbar da ka gani cikin daji abun tsoro, zaki ne, kura ne, mine ne, sai ka ga wannan dabbai hannun dan adam. Dan adam nan kuma yana kula da ita, yana lura da ita. Yanzu ka duba, da za a je da wani sa ya rikice cikin kasuwa, asali akwai mai shi wanda a gida hankali kwance shafa shi yake inda yake so, saboda yana bashi dussa, yana bashi ruwa, yana kula da shi, yana share mashi inda yake kwanciya. Saboda haka sai suka saba. Duk yadda kare yake da rashin mutunci ya taso, in mai shi ya zo da ya mashi magana, sai ka ga ya natsu.
Tabbas.
Haka ne? Haka ko duk dabbobi ne. Me yasa? Saboda sun san mai basu. To kai kuma dan adam, duniya ba mai baka sai Allah. Ya halicce ka, yi maka kira na halittu, sannan ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ya baka lafiya, sannan ya ce yi, ka ce baka yi, ya ce bari, ka ce baka bari.
Ga hankali kuma.
Ga kuma hankali irin naka, kai da Allah ya matsayin dan adam, amma kuma sai aka baka umarni ka kiya, sai aka ce to nan kafi dabba lalacewa. Shine bal hum adallu sabila. Saboda ai dabba, kada kai zamanin cewa wai hankalin ne duka bata da shi. A'a, akwai nau'in hankalin da take da shi, akwai nau'in wanda bata da shi. Tunda ai ba ta kai ma bango karo. Idan ta ga bango za ta yi mi?
Za ta kauce.
Za ta kauce. Sannan ba ta tada rijiya kawai a ce gashi dabbobi ne su zo su ta faɗawa rijiya.
Bai yiwuwa.
Da sun ga rijiya sai su yi mi?
Sai su kauce.
Sai su kewaye. Sannan tsawa in aka yi musu sai su kauce, saboda ba su son wuya. Haka ne?
Haka yake.
To amma sai ya zama yau da kana da tunkiya guda 10 ko rago, ka yanka ɗaya yau, gobe ka yanka ɗaya, jibi ka yanka ɗaya, guda biyar ka yanke su, saura biyar. To wannan biyar ɗin ko gabansu ake yanka waɗancan a feɗa, ba su yin bore su bar gidan, suna nan. To nan za ka gane ashe ba cikakken hankali ne gare su.
Gare ku.
Tunda yanzu da za a yi bako mutum 10, sai a jawo guda a yanka. To su taran da wuya su yi ma ban kwana.
Gaskiya ne.
Eh, da wuya su ce to muna son mu ci.
Na.
Kila ma da ɗaya ɗaya za su tsere.
Gare ku.
To kenan kaga akwai bambanci tsakanin dabba da ɗan adam. To amma duk da haka sai Allah ya ce shi ɗan adam kangararre to ya yi dabba bacewa, saboda ita dabba duk wannan abun ta san mai bata, ta san mai ciyar da ita, ta san mai shayar da ita. Amma shi ɗan adam ga ya Allah ya halicce shi, ya yi mashi komai, amma ya ce ya yi ya ƙi, ya ce ya bari ya ƙi bari. Shine sai aka ce bal hum adallu sabilan, sun fi dabba bacewa. Ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد Sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da warhaka da Allah ya ara mana numfashinmu sati ya kewayo. Za mu karanta, za mu yi darsukanmu da muka saba. Yau ma ga mu dai kan masussukan, amma kuma muna da sokaci daga ƙarshe a zaman da ake yi na kotu akan Khalifa Sheikh Sani Zaria. Shi ma muna da sokaci insha Allah ta'ala. To yau da ya gaji kun ji ta ita ma. Shi Masussuka ya ce bai yadda da ceton manzan Allah ba, ba wani ceto a ranar kiyama. Kafin mu shiga karatu, muna baiwa 'yan uwa da dama haƙuri a bisa akwai manya-manyan bayin Allah da suna ta kiraye-kiraye akan a dagawa Masussuka kafa, a ƙyale shi. To da Allah su yi mana afuwa, kar su ce mun kizancensu ne, a ba haka ba ne. Hausa suka ce ita fahimta fuska ce ko? To wallahi ni a iya abin da na fahimta, Masussuka bai cancanci a ɗaga masa kafa ba. Ni iya fahimta ta kenan. Kuma a iya fahimta ta, Masussuka ba Izala yake yaka ba, addinin Musulunci yake yaka. A iya fahimta ta. An fahimta zancen ko? Ita kuma Musulunci, inda cewa ba addini yake tabawa ba, ba ruwanmu da shi. Saboda haka zagin mai zagi, cin mutunci mai cin mutunci, kushen mai kushe, tashe Ibrahim ne fakar zada ni ta zikara ɓaha muwabbihun. An fahimci zancen ko? Saboda aka zage da zage-zage da wannan, mu dukka muna ɗauka darasi daga shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Manzon Allah a matsayinsa na shugaban halitta, an ce masa kahin, an ce masa sha'ir, an ce masa majnun. Ka gane ko? Amma manzon Allah bai taɓa tankawa ba. In kana so ka ga fushin manzon Allah, shine ka taba Allah. Mu ma in kana so ka ga fushinmu, ka taba Allah, ka taba manzon Allah, ka taba addinin manzon Allah. In kana so ka ga fushinmu, ka taba Shehu Tijani, ka taba Shehu Ibrahim, ka taba ɗarikar Tijaniya. Amma dan ni ka zage ni, ai ka zagi banza, aikin banza ka yi. Kamar zancen ko? To waye ni da ba za a zage ni ba? An ban zancen ko? Ai abin da ake magana, Allah dungurungun ba bai tsira a wajen mutane ba ba. Wallahi ta'ala Allah ma bai tsira ba a wajen mutane. Kai dan adam, malam, dan adam dan iska ne fa. Suka ce yadullahi magulula, wai hannun Allah a dunkule yake. Wallahi tallahi suka ce wai marowaci ne Allah. Allah ce bal yadahu mufsada, ya ce a hannunsa a shimfiɗe suke, shike nan sai ya wuce. Kaga Allah ma yana raddi. Da Allah aka ce masa hannunsa a dunkule yake, ce a hannuna ba a dunkule yake ba, hannaye a shimfiɗe suke. Suka ce suka nema masa abokin tarayya. Allah ya ce wala taqulu salasa, kada ku dinga cewa Allah uku, innamallahu ilahun wahid, Allah fa ɗaya ne. Wasu suka ce Allah ma Allah ne, Isa ma ɗan Maryam Allah ne, kai ai Maryam ɗin ma ba za bata a baya ba, ita ma Alliya ce. To Allah ma bai huta ba, kai zaka huta? Ka ban zancen ko? To saboda haka shi manzon Allah an buge shi, an zage shi, an ci mutuncinsa, bai taba tankawa ba. Shine Sheikh Ibrahim yana cewa Ashaddu haya'an wa huwa ya'ti liman da'a wa yaghdabu lil maula ila al haqi yarji'u. Ashaddu haya'an, shi mai sananin kunya ne, mai sananin kunya ne. Ashaddu haya'an wa huwa yati liman da'a, duk wanda ya gayyace shi kuma yana zuwa saboda saukin kai irin na Annabi Muhammadu. Amma kar wannan saukin kan ya rudar da kai. Wa yaghdabu, in kana so ka ga fushin manzon Allah, to taba Ubangiji ka gani. To yanzu ne zaka gane ashe bakin rijiya ba gurin wasan makafo ba ne. Bilal kai mai ido ma ba gurin wasansa ba ne, balle makafo. Yawwa, a to kafin a kawo taimako aya galabaita. Kuma ga wai za ta go. To saboda haka in kana so ka ga fushin manzon Allah, to a taba Allah. To yanzu ne za ka ga fushin manzon Allah. Sha sa ina mamaki sai wani mutum ya zai ce wannan abun shi shehi bayan raddi. Kaji yanzu yabon shehi kai. Allah yana raddi, manzon Allah yana raddi. Wani lokaci ma a cikin Qur'anin fa shi za a ce ya mai da raddin. Kul ya Rasulullahi, ga ya musu, ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala na ga ya musu ya Rasulullahi. Allah zai sa manzon Allah ya mai da raddi. Shehu Tijjani yana raddi, Shehu Ibrahim yana raddi. To Allah in kace Shehu baya raddi, yabon sa kai ko zagi sa kai? Ma'ana fa in yana garin barna ma shehi baya cewa komai. Shine abin da ka faɗa fa. An samu barna. Ma'ana shehi ko da ana barna ba zai ce komai ba, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. Wannan ɗabi'ar malami ne? Wannan ɗabi'ar mutumin kirki ne? Wannan nakasa ne. Me Allah ya ce? Kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Da Allah yaro, in baka san me kake yi ba, kai shiru mana ka zauna. Addinin nan fahimta ce, kai ka riƙe fahimtar ka, ni riƙe fahimta na, sai a zauna lafiya. Amma karambani, ni ban sa maka baki ba, kai ka sa baki, ina magana? Ai shehi duniya ne, manzon Allah duniya ne. Ka riƙe abin da ka fahimta a wajen shehi, ka riƙe abin da ka fahimta a musulunci, ka riƙe abin da ka fahimta. Yanzu Shehi Ibrahim yana cewa faman kana yanhu lil madinati za'iran siwa huwa inni jitu li amada za'ira. Wa man kana yanhu lil madinati za'iran siwahu, duk wanda ya nufi Madina. Shehu Ibrahim raddi yake yi a nan. Faman kana yanhu lil madinati za'iran siwa huwa inni jitu amada za'ira. Duk wanda ya nufi Madina dan ya ziyarci wani manzan Allah, in masallaci kaje to kaje ka, in magarin Madinan kake so ka je ka, in ma raudan kake so ka ziyarta ka je ka. Faman kana yanhulil madinati za'iran siwahu, to ya je, amma duniya ta sani, ka duniya kowa ya ji, mutum da aljanu da mala'iku kowa shaida, wa inni ji'tu li ahmada za'iran. Ni na zo man ziyarar manzon Allah ne, ban zo ziyarar masallaci ba, ban zo ziyarar rauda ba, ban zo ziyarar garin Madina ba, a na zo ziyarar manzon Allah ne. Daga nan ne in ya so masallaci ya ci albarkacin manzon Allah, daga nan ne in ya so rauda ya ci albarkacin manzon Allah, daga nan ne idan ya so Uhud ya samu albarkacin manzon Allah, daga nan ne idan ma Bakiya ne ya samu albarkacin manzon Allah, in ma Masjidul Kiblataini ne ya samu albarkacin manzon Allah, in ma masallacin Kuba ne ya samu albarkacin manzon Allah, in sabu a masajin ne ya samu albarkacin manzon Allah. Amma ba dai ba manzon Allah ne zai ci alfarman masallaci ba, ba manzon Allah ne zai ci alfarman rauda ba, ba manzon Allah ne zai ci albarkacin Uhud ko koma menene. Saboda haka rauda bata zama rauda ba sai da manzon Allah, masallaci bai zama masallaci ba sai albarkan manzon Allah.
Sunan da aka raba Masjidun Nabawi ita ta bashi darajar. To saboda haka duniya ta ji wa inni ji'tu Ahmada za'iran, yana baiwa Ibnu Taymiyya ne raddi. Kamar zan can ko shikenan an baje shi, an wuce shi, an manta shi, bai sake tanka masa ba. Baiti ɗaya ya ruguza tunanin Ibnu Taymiyya da mabiyansa. Su kuma bai hana su ba. Kaji adalci. E, ga wani a kan matan sarki da ido ta gani. Ku ba masallaci ne a gaban ku ba, ku je ku. Faman kana yalhu lil Madinati za'iran siwa huwa inni jitu amada za'ira. Da Allah akwai zance mafi daɗi a nan. ‘Yan izala, e, ku je ku je ku duk wanda kuke so ku ziyarta, ku je ku ziyarta. Kai dan Taimiya ba masallaci ba, e, je ka. Kamar zancen ko? Wa inni ji'tu Ahmada za'iran. Amma ni billahi la ilaha illa huwa ban je birnin Madina dan in ziyarci kowa ba in ba manzon Allah ba. Halatin mi ko? To saboda haka ‘yan uwa su yi haƙuri. Wannan shine abin da Allah ya ɗaura mana. Iyaye da manya da wasu malamai da suka kira mu, kar su ga ko mun yi musu su'ul adab. A'a, abin ne ya fi ƙarfi. Ba yadda za a rusa addini manzan Allah mai shiru magani. Amma yanzu zan ko? Me zagi ya je ya zaginsa da Allah ya kara. Ba yau wala da ba yau aka fara ba. Zagi inda kaya ne. Ka fahimci zancen ko? Ba zai yi a ɗauka ba. Ku ga ko? Nawa suke zagin mu, su zo kuma gaban mu su durkusa su gaishe mu. Kuma in sun tafi kuma su je su zage mu. Idan sun zo mun san suna zagin mu, mu ɗauki ma wani isani mu ba su. Ka fahimci zancen ko? Kai da Allah zai yi intiqam, akwai wasu da suke zagi na duk inda sun zauna su zagi suke yi. Ka gane ko? Amma labari ake kawowa. Kasa Hausa suka ce dubu ta barawo, rana ɗaya ta ba, eh? Rana ɗaya ta mai kaya. Ka gane ko? A filin maulidi sun zauna suna zagi na, bidiyo kuma yana recording. Billahi lazi la ilaha, kuma ba wani ne ya tura mun ba. Eh? Ba wani, su suke recording din. Ashe su ba su sani ba, maganan su yana fita a cikin bidiyo din. Saboda mai. Kamar zan ce ko? Kuma duk kowanne na san su, su uku ne, na san wane wane ne, na san wane wane ne. Kuma ni na gane an yi posting maulidi, ina kallon maulidi ana magana manzala, bari in saurari mai ake faɗa. Kawai sai na ji ana zagi na. Wala tallahi sai na ji ana zagi na, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Lallai yanzu wani ba kamuwan Ubangiji ba ne? Kamuwan Allah ne. Kuma na san wane, na san wane, na san wane. Wannan mun yi kusan shekara 20 ko fiye da haka, wannan mun yi shekara 10, wannan mun yi, ga su nan duka su uku suna zagi. A ina suke zagi na? A filin maulidi. Yanzu da Allah ka je wajen maulidi, ka je kana zagin dan uwanka batijja ne. Kuma wallahi duk na san su, kuma wallahi ba wani ya tura mun ba. Allah ya ce ka ji da kanka. Wayannan zagin da suke maka a bayan ido, to ko a ina ma zagin ka suke, ka ji da kanka. Kawai sai na jiwa, a'a, na ce ni kam ni din suke zaga, sai na sake koma ba baya, sai in ji an kama sunana, ai kaza ne, kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. To saboda haka sharri da kage da zagi duk wannan ba mu ba komai ba ne a wajenmu. Ko ba haka ba? Ni kam ga yawa daga wanda suka sani shekaru 20 sama daga ɗaya ma a nan. A masallacin da da nake karatu, ba sharri da zagi da komai ake mu ba, har aka kore ni. Ko ba haka ba? Dala ta rage mu. Can ba hamsu salawat ba ne, yanzu ba masallacin Juma'a ne a hannuna ba. To saboda haka Imam Shafi aka zo aka ce masa, wane fa yana zagin ka? Yace tilka sahifatuhu, wannan takaddansa ne, ku bar shi ya cika da abin da ya ga dama. Kaji manya an bayan zan ko? To saboda haka ƴan uwa ku yi haƙuri.
Zagi ba komai ba ne. Kawai zan ce ko? Zagi bayya tabo, amma dai kai mai zagi ka sani cewa littafinka ne, ka cika da abin da ka ga dama. Ka fahimci, Malam Yusuf? Wasu masu zagi na su je su zage ni a can, su je su zage ni a can, su je wane fa ya zage ka kaza, kuma zagin yana dawowa. Ka gane ko? Ban taba tankawa ba. To wani ma in ka rama, ai kai ne ka cuci kanka. Wanda yana fama kuma ka je ka fa eh bala yau wanda yake fama da kansa, wanda ya zai ya cika cikinsa, wanda shi idan ka gan shi a taro ya je ne ya za a iya ci abinci, ko ya zai iya samu na goro, ya zai iya samu na madara, ya zai iya samu na miya, ka hada kanka da shi. Ai ba zai, in ka waiga ai kai ne ka cuci kanka, ka ci baya. Ka ba zan ce ko? To saboda haka dan bai kai ba ne yake zagin ka. Ka bayan zan ce ko? To saboda haka sai Allah ya kama su a filin maulidi. Allah ya ce, Mala Ali ya ce, eh, ka ji da kanka yadda ake mayar maka baka yadda ba ɗin nan, to ka ji da kunnanka. Wallahi a filin maulidi suna zaune a Facebook, wallahi tallahi, wallahi Malam Yusuf, a duniya gaba ɗaya, wallahi tallahi, ko kai yanzu in ka je ka danna sai ka je ce, ah, Mala Ali, ai Mala Ali kalau. Ko wallahi Malam Yusuf, dukkan su na san su, sun sani. Wani ma kai masa alheri ba iyaka, amma ya je ya zage ka, to me zagi zai yi maka? Amma ni dai abin da na fahimta gaskiya ce, to wallahi azimu zan fito in gaya duniya wannan abin ba haka ba ne. Mu dawo karatu. To yanzu ceto su kutum wasu suka ya ce kariya ne. Eh, ceton manzan Allah su gaba ɗaya ya ce kariya ne.
Daman ka ce arne ne, mutane ba su
Ba su yadda ba. Yanzu da Allah, kai a matsayinka batijja ne, ɗan ɗarika, akwai wani abun da kake ji da shi ya burge ka, eh? Ya burge ka irin da Allah ceton manzan Allah? Wallahi tallahi, ni ko a filin maulidi duk maudu'in da zaka bani, ba maudu'in da yake burge ni kamar ceton manzan Allah.
Wannan ka labari aka ji koya abun nan.
A yanzu mun danna, Malam Yusuf, yanzu mun danna. Ka gane ko? Shai Ibrahim, to mu dawo gida tukunan kafin mu je can. Eh, ka fahimci zancen? Wa abkharu khalqi illahi jisman wa malbasan wa atyabuhum hayyan wa maitan wa abyada wa arhamu fi dunya wa ukhra wa innahu shafi'ul wara wal kullu lil khawfi ar'ada. Fa kullu bari'un qala nafsi wa ummati yaqulu wa yadnu hamidan wa muhammada. Wa aina kalilullahi, aina kalimuhu, habibi habibullahi mutil wara jada. Wa aina safiyullahi warruhu ruhuhu wa afdalu tahal hashimi yutagammada. Wa ad'uka khayra ar-rusuli sayyidu khalqihi alayka salatullahi afdalu man hada. Shai Ibrahim Shehu ya ce wa arhamu fi duniya, shine mafi tausayi Muhammadu Rasulullahi a nan duniya. Duk duniya ba mai tausayin manzan Allah. Shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da yake baku wahala, manzan Allah bai so, bai bukatarsa. Harisun alaikum, shi mai kwadai ne zuwa ga gare ku, mai kwadai rahama ne zuwa gare ku. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kan kad kenan. Ar-ra'uf sunan Allah ne, ar-rahim sunan, amma yanzu an arawa manzon Allah bil mu'minina ra'ufur rahim. Saboda haka wa arhamu fid duniya, shine mafi tausayi a duniya. Inda za gane tausayin Annabi Muhammadu, da Makka yayi bala'i ya zama masifa, sai ya bar Makka ya tafi Ta'ifa. Da ya je Ta'ifa ya ce na zo ku ne wajen ‘yan uwana, Makka ya yi mun sanani, Can a kore ni, can a zage ni, can a shine nace ko zan zawo in samu mafaka a wajen ku. Sai dattabai suka haɗu, ya za a yi? Ta ce abin da za mu yi, a haɗa masa matasa su raka shi bayan gari. Billahi lazi la ilaha illallah, haka aka yi, Malam Yusuf, da dutse da sanda. Wa ake jifa? Shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Kuma billahi lazi an tura masa bataliya. Ina ma ni aka yi wa, malam, kaga yadda zan ragargaji mutanen banza. Wallahi tallahi. Jibrilu, Allah ya ce masa, maza Jibrilu, maza kama mala'ikan duwatsu ka je wajen habibi Muhammadu Rasulullahi. Wai kar ka ce ba shi da ƙarfin mayarwan ne. Ai akwai abin da sai dai ka ce Allah ya isa, ko ba haka ba? Dan baka da ƙarfin ramawa. Yawa, to saboda haka haka aka ɗauko mala'ikan duwatsu aka zo wajen manzo Allah, ce ya Jibrilu ya ce, ya rasu, assalamu alaika ya Rasulullahi, Allah ya turo ni da mala'ikan duwatsu wannan da kana kallon sa, duk duwatsun duniya yana hannunsa, da umurninsu suke tasarrufi. Saboda haka ka umurce shi, me kake so yayi wa mutanen Ta'ifa? Za a yi musu fa'arsala alaihim tsairan nababil tarmikin bi hijaratin min sijil, ko kuma yaya kake so, ko a ringimo dutse ya markaɗe su? Ya ce muru, ka umurce shi. Haba, mala'ika yana tafarfasa saboda an taba shugaban halitta. Mala'ikan duwatsu yana bambami inda kasan wato kaura ya ji kiɗa, kawai yana karkarwa, yana jiran umarnin manzon Allah. Ya ce, ya Rasulullah, murni, ka umurce ni kawai yanzu, izinin ka nake buƙata. Ya kalli Jibrilu, ya kalli mala'ika na duwatsu, ya ce, Rasulullahi, kar ka ji komai, duk duwatsun duniya a hannuna suke. Yanzu in na ce wannan dutsen da wannan dutsen su zo su haɗu, za su zo su haɗa su, su murgiza su. Sai ya kalle su ya ce, yanzu kun ga na yi kama da haka? Allah ya ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ai sai shiru, jiki ya mutu. Karkarwan sai ya saya. Ya daga hannu ya ce, Allahumma ikfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka gafarta wa al'umma na, ba su san ni annabi, da sun sani ba za su yi min haka ba. Shine shi ya ce wa arhamu fid duniya, duk duniya ba mai tausayin sa. Wa ukhra, kar ka ɗauka a nan duniya ne, Malam Yusuf, a lahiran ma ba irinsa. Bil hayla, a lahiran ma ba irinsa. Wa arhamu fid duniya wa ukhra, a ranan kiyama ma, wa innahu, shi alai Muhammadu, shafi'ul wara, shine mai ceton talikai kaf gaba ɗaya. Shafi'ul wara wal kullu, a ranar da kowaye kowaye ka tuno shi, Malam Yusuf, ar'ada yana makyarkyara lil khawfi, saboda tsoro. Duk duniya kaf gaba ɗaya wanda suka filin, kowaye a ranar karkarwa yake yi, yana nafsi nafsi. Fa kullu bari'un kala nafsi wa ummati. Wa kullu bari'un, duk wani mutum da ka tafi, kala nafsi nafsi. Annabi Adamu ya ce nafsi, Annabi Nuhu ya ce nafsi, Ibrahim ya ce nafsi, Musa ya ce nafsi, Annabi Isa, manzon Allah ne shine kadai yake cewa ummati, ummati, ummati. To musu suka ya karyata shi, ya karyata ceton manzon Allah. To da Allah yanzu wannan fada yake da addini ko fada yake da izala? Da Allah yanzu kuma nan gaba maulidi ya zo, ka zo ka karanta mana tarihin ceton manzon Allah, ba zai yiwu ba. A nan ka gaskata mai karyata ceton manzon Allah, gobe kuma ka zo ka gaya wa muridanka cewa akwai ceto, manzon Allah zai yi ceto. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda ka yadda, almajiranka sun yadda, muridanka sun yadda. Malam Yusuf, kun san abin da ya sa da na ce daga wancan satin na yi niyya ba zan sake maganan akan masu suka ba, saboda kiraye kirayen yayi yawa. An fahimci zancen? Amma abin da kuma ya faru a satin shi ya sake ƙarfafa ni.
Shi yasa na ce ‘yan uwa da suka kira da Allah su yi min uzuri. Na yi nisa, ba zan ji kira ba akan manzan Allah, akan addinin Allah. Wallahi Malam Yusuf, bai wuce kwana 3 ba sai na je wani majalisa da daddare. Ina zuwa suka ce, "Ka malam, ka cika ɗan halance, me ya faru?" Ya ce, "Yanzu maganan ka muke yi ribi-ribi sai ga kanan." Wani ma ya fito a cikin shago ya ce, "Ai malam, yanzu nan so biyu muka kama sunanka a nan, mun kama sunanka a cikin shago, mun kama sunanka." Na ce, "Me ya faru?" Ga musun da ake yi tun da zo a nan. Wallahi tallahi wani ya ce shi, ya ce, "To malam, ka faɗa kai." Ya ce, "A kai ka faɗa, kai ne ga ka faɗa." Ya ce, "A'a." Sai na sai ma me ake nufi, na kasa ganewa. Sai shi ɗayan ya ce, "Malam, to ni bari yin faɗa tun da shi ba zai faɗa ba." Ya ce ya yadda da tafiyan masussuka. Gashi nan da ya fara bayani sai ya karɓa, ya ce, "Eh, gaskiya ne." Ya ce, "Malam, eh, ni na yadda da tafiyan masussuka, saboda masussuka ba cewa ya yi hadisan da yake cin mutuncin maza da kaza daga shi, ya ce bai yadda ba, saboda haka ni na yadda da shi." Suka gama zancen su, ina sauraron su. Da suka gama sai na ce, "To zo malam Bashir," sunansa. Sai na kira shi, na ce to, sai na fito masa, na danna masa bidiyon masussuka. Ya ce wai idan mutum zai musulunta a zo a ce masa, ka ce la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, Muhammadu, ashhadu ashhadu Allah ilaha. Ya ce duk shiri ne, ƙarya ne. Ya ce kai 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 kai. Eh, Bilal zai bulala ɗaya na yi masa. Sai ce kai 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 kai. Ya ce kaji? Ya ce kai, ashe ɗan iska ne. Sai na ce ta kaji ɗaya? Ya ce sai na sake kawo masa zakka. Ya ce zakka da sadaka duk ɗaya ne, ba wani abu sunansa zakka, kuma ba wani abu da za a ce wai zakka sai kudinka ya kai kaza. Ya ce duk wannan shirme ne, shiririta ne. Na ce kaji biyu? Ya ce eh. Sai na sake kawo masa cewa ya ce buniya islam ala hamsu da aka ce duk kariya ne. Ya rusa musuluncin gaba ɗaya. Sai ya ce malam ya isa. Bilal sai ya ce malam ya isa. Ya ce ai malam wannan wallahi ni ban taba jin wayan da ba. Na ce to shi yasa ku saya a inda iyayenku da malamanku da shehinanku suke. Ka gane ko? To wannan abin sai na hada shi da hadisin manzan Allah. Manzan Allah na ce walla an yi hadiyallahu bika rajulun wahid, Allah ya shiryar da mutum ƙwaya ɗaya a dalilinka ya fi jajayen rakuma. Yana gaya wa Saidina Ali. Na ce to ni a maganan wasu suka ko da ban samu komai ba, wannan mutum ƙwaya ɗaya ya shiryu a dalili na ce ni ya fi mun duniya da abin da yake cikinsa. Na ce kuma wannan ishara ne Allah yana nuna min lalle kuwa in sa kafan wando ɗaya da masu suka in bargaje banza bilalazi, in make banza makaryaci kato tantiri. Ya zan yi ina kallo ya rusa addini maza Allah, kuma wai in kasa cewa in fito in gaya duniya abin da yake karya ne, abin da yake ba gaskiya ba ne. Wai kuma wai ana min barazana da izala. Ina ruwana da izala? Duk duniya nan gaya mun makamanci na a fada da izala. Babu shi. Wa ya kai ni? Ɗan izala duk duniya ya san ni ba masoyansu ba ne. Duk duniya ɗan izala ya san ni mai artabu da su ne, ba wanda na ragawa a cikinsu. To ni za ka zo ka yi wa barazana da izala? Sannan kuma na san cewa addinin nan ba na izala ba ne. Abinda yanzu kake, abinda ake faɗa ba rashin sani ya fi dare duhu. In fa ka ce a bar su da izala, wato kana nufin addinin da yake rugurguza wannan addinin izala ne. Ma'ana addinin musulunci addinin izala ne. Eh, ka yadda kai ma ka bar musuluncin gaba da kai ba musulmi ba ne. Addini shine addini na 'yan izala ne. Saboda haka a bar su da masussuka ya ragargaji addinin musulunci. Ya ce bai yadda da kalmar shahada ba, bai yadda da buniya islam ala hamsu ba, bai yadda da zakka ba, bai yadda da hajji ba. Kai, na ji fa masussuka yana cewa masu yin azumin Litinin da Alhamis da wani fararen dare duk aikin banza suke yi. Wallahi tallahi masu kai ce aikin banza suke yi.
Kuma kai musulmi ka tabbatar Annabi Muhammadu yana azumi, musamman kai ɗan ɗarika, kai batijja ne, har kana kafa da hujja da maulidin manzon Allah da azumin da manzon Allah yake ranar Litinin. Yana daga cikin babban hujjanmu yin maulidi shine su'ila Rasulullah sallama an saumi yawmin isnaini fa qala zaka yawmun fihi wulidtu. Muna kawo wannan dalili, amma wasu suka ce aikin banza kake yi. Manzo Allah ya ce idan ka sha ruwan Zamzam lima shuriba biha, in dai duk abin da ka yi niyya ka sha ruwan Zamzam, Allah zai ce kai, ya ce ai mutane Makka ma sun karyata wannan zancen, to me yasa suka yi asibiti? Ka ji yadda yake falsafa. A yanzu duk wanda ya je asibiti ne yake warkewa? Kai kaddara ka je ka warke, asibiti ne ya warkar da kai a matsayinka na musulmi mumini, ko Allah ne ya warkar da kai? Allah ne ya warkar da kai. Ya manta a cikin Alkur'ani, Annabi Ibrahim yana cewa fa iza maridtu fa huwa yashfini. To mu dawo. Wa aina Khalilullahi aina kalimuhu habibi habibullahi mudil warajada. Kuma ceton nan fa nassin Qur'ani ya tabbatar da su. Allah yana cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ceto tabbas akwai ceto, gashi nassin Qur'ani yana tabbatarwa. Man zallazi, waye zai yi ceto? Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, sai da izini. Duk wanda wai ba da ƙarfin tuwanka ba ne, dama ai manzon Allah na Allah ne, shi ya bashi duk ƙarfi da shi yake bashi iko na yin komai din. Saboda haka duk wanda zai yi ceto ba manzon Allah ba fa. Ceton nan kashi-kashi ne. Haddan mahaddatan Alkur'ani akwai ceton da suke yi. An bai zancen ko? Shi yasa ya ce illa bi iznihi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Kaga wannan dukka yana tabbatar maka da cewa ceto, wani maya kana ji? Ceto abu ne wanda yake a tabbace. Yanzu Imam Bukhari, fakad akhraj al-Bukhari wa Muslim fi hadisi shafa'ati liman dakhala nara, wanda wannan fa cikin har wuta manzon Allah zai shiga ya ceto mutane, duk akwai. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi akhir marhalatihi min marahil shafa'ati, cikin ƙarshen zuwa da yake ya je ceto wannan a wuta, ya dawo ya sake komawa, ya dawo ya sake komawa, sai ya dawo, ya rabbi azilli fi man kala la ilaha illallah, fa yaqulu Allah wa izzati wa jalali wa kibriyai wa azamati la ukhrijanna minha man kala la ilaha illallah. Sai na cire duk mutumin da ya taba cewa la ilaha illallah a cikinsa. Ga hadisai barjak. Manzala sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama, wannan duk hadisai ne suka ba mu labari, kuma mun yadda mun amince. Wani kato tantiri makaryaci dan iska ya zo ya ce karya ne, kuma wai a dofa masa. Waye shi? Manzo Allah ya ce a ranar kiyama da shi yanzu tantiri dan iskan da ya ce bai yadda da ceton ba, da munafiki da mutumin banza da musulmi da kafiri, duk a ranar kiyama sayuwa ta yi sayuwa, Allah ya yi fushin da bai taba irinsa ba. Za a nemi mafita. To waye ne zai je ya cece mu? Wa za mu nema mu roka? Ma'ana ceto alfarma ne. Waye ne yake da alfarma a wajen Allah? Mu je mu same shi a rarrashi Ubangiji ya sauka. Kawai abin da ake buƙata a wannan ceton da ake buƙata, kawai a yi hisabi, na wuta ya tafi wuta, na aljanna ya tafi. Wannan sai wanta ishe mu. Wannan shine ceto na farko. Shikenan sai a ce to yanzu abin da za mu yi, to ga ai Wannan ai bata lokaci ne, ga babanmu gaba ɗaya a dalilinsa muka zo duniya. Waye kenan? Annabi Adamu. Ai shi ya kamata mu je mu roka, ga Allah ya je ya roka. Sai mu dunguma. Billahi lazi dan ubansa shi ma sai ya biyo mu a rana. Wallahi tallahi a ranar in kiyama in baka ga masu suka a zugar ba, kiyama ce bata tashi ba. Wallahi azimu. Ba ya ce kariya ba ne, mu je lahira. Allah ya kai mu. Eh, ni ko sai na jiro na kalle shi, ce kai dan iska, ya zaka biyo mu? Wala sai na gaya masa, ya zaka biyo mu? Ka ce kariya ne. Ɗuwa muna zuwa za mu je wajen Adamu, ya Annabi Adamu, kai ne babanmu, kai ne kaza, kai me kuke buƙatar ceto? Mu je mana, ka je ka roki Ubangiji ya sauta sauta. Ya ce a'a, ni ma ta kaina nake yi, amma kun yi aikin hankali, ni ne ba zan iya ba. Shi da kansa ce ga Annabi Nuhu, wataƙila shi yana da wannan capacity, ku je. Za mu je wajen Annabi Nuhu. Annabi Nuhu, kai ne farkon manzo, kai ne kaza, kai ne kaza, saboda haka a lallaba mana, a roki Ubangiji, a rarrashe shi ya sassauto. Mu kawai buƙatar mu a yi hisabi, na wuta ya tafi, na aljanna ya tafi. Ya ce ni mata kaina nake yi, ku yi haƙuri, kar ku jawo mun bala'i. Yanzu na lebe a nan, ba wanda ya san inda nake, kar ku sa a gano inda nake. To ya za mu yi? A ga Khalilullahi Annabi Ibrahim, mu je wajensa, shi ba daɗi ne na Allah. Wai wai, mun tuna gaskiya kuwa. Sai mu tafi, ka san mafita muke nema. Sai mu je wajen Annabi Ibrahim. Ya Annabi Ibrahim, kai ne badadin Allah, kai ne kaza, kai ne kaza. Ya ce kai ku dakata, duk na ji ku, me ne kuke? Ka san mutum yana yi maka kirari, wani abu yake nema. Ko matanka ne ka tashi a rana ta ce a'a, yaya dai an gona, bayan an yi shekara 2 ko 3. Wani abu take buƙata. Ya ce to me kuke buƙata? Ya Annabi Ibrahim, ka je wajen Ubangiji ka rarrashe shi, ya yi haƙuri, ya sassauto. Ya ce a'a, ni mata kaina nake. To yanzu kam ya za mu yi kenan? A'a, akwai mafita, ga Annabi Musa kalimullahi, mai zance da Allah. A'a, ai duk maga ƙofar mun manta shi a duniya ma ya saba yin zance da Allah, yau ba zai gagare shi ba. Har yana neman ya ga Allah a nan duniya ba. Allah ya ce masa a to ga Allah din tarwal yanzu. Zai gagara? Ba zai gagara ba, Malam Yusuf. Yawa duwo ya Annabi Musa, ya kalimullahi, ya mai zance da Allah, kai a duniya maka kai ku dakata, ya duk na ji kirarin ku, me kuke buƙata? Muna so kai a duniya ma ka saba hira da Allah. Eh, na ji, yau ba za ta gagara ba. Duk duniya shine yanzu da zai shiga yayi wanka, ya sa takalmi, ya sa hula, ya ce hami ɗan wara ina zuwa? Zai ce ya je gana da Allah. Har hira ta yi daɗi, ya ce in ganka mana. Allah ya ce masa kala lan tarani. To saboda kai ya annabin Allah, yau za ta gagara? Ya ce kai a duniya kuka ce. Haka ya lalace malam. Bilahi a duniya kuka ce, yau ni mata kaina nake yi. Amma ga Isa dan Maryamu, wataƙila yana da wannan capacity. Eh fa, a shi yana tada matacce ma. Eh, mu zo ya Annabi Isa, ya annabin Allah, ya wanda aka haife shi da uwa ba uba saboda cika kamala na Ubangiji, kai ne kaza. Ya ce duk na ji, me kuke sata? Tun da dai na ga kuna ta kewaye kewaye, kar ku bata lokacin ku. Ku ga wannan mai makamin shine Muhammadu Rasulullahi. Eh, shine Malam Yusuf. Sai ɗuwu mai gidanmu, ɗuwu, sai mu dunguma gaba ɗayanmu sai gaban manzan Allah. Ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi, ya shafi'ul wara, ya an ku dakata, ku daga, me kuke nema? Ceto. Sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Ka ji magana mai daɗi, billahi la ilaha, ana laha, ni ne mai ita. Duk na gan ku kuna zagaye, na ce na bar ku ne ku gama zagaye zagayen ku. Duk filin nan ba wanda ya isa, ni ne mai makamul Mahamudu. Billahi ne zai tashi yana tafiya na kamala ta isa, yana bangaji Muhammadu Rasulullahi. Yana takwa ɗaya bayan ɗaya. La ilaha illallah. Malam, ka zo ka ga tafiya ta kasaita. Ya zo ya yi sujjada a gaban Ubangiji.
Ya gode wa Allah godiyan da ba wani mahalukin da ya taba yi. Allah ya ce masa irfa ra'asaka sal tu'ta. Daga kanka, yau ba ranar bauta ba ne ya Rasulullahi. Yau ina so in nuna wa duniya makaminka ne. Sal, ka roka duk abin da kake so mun baka. Shine Shehu Ibrahim yana cewa lahu khutata laula kasaltu tawashfa'an. Lahu khutata, manzala yana da darajoji guda biyu. Yana da makamin laulaka, ba dan kai ba ya Rasulullahi da ban halicci duniya ba. Yana da makamin laulaka, ba dan kai ba ban halicci lahira ba. Yana da makamin laulaka, ba dan kai ba da ban halicci aljanna ba. Yana da makamin laulaka, ba dan kai ba da ban halicci wuta ba. Ba dan kai ba da ban halicci halitta ba ya Rasulullahi. Karyata ni in ɗauka maka hadisin Annabi Adamu. Annabi Adamu da ya ci itace, aka turo su daga, aka kore su daga aljanna, suka zo duniya, da ya nemi Allah ya gafarta masa dan Annabi Muhammadu. Ya ce ina ka san Annabi Muhammadu? Ni ban halicce shi ba. Ya ce lokacin da ka halicce shi, ina ɗaga ido na na ga kawa'im na al'arshi, ko ina an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Na san inda bai kai ba, ba za ka hada sunanka da sunansa gu ɗaya ba. Eh, ɗan gari ya san hanya. Allah ya ce masa Adamu, ya ce wallahi je ka, na gafarta maka, laulahu ma khuliqtuka, ba dan shi ba da ban halicce ka ba. Sai ya dawo shafa'atukal uzuma. Maulana Shabul Fata yana cewa shafa'atukal uzuma muradi turasadu. Ceton naka mai girman na ya Rasulullah, ya ce ina bukatan sa ni ma ya ma'aikin Allah. Muna buƙata. Yana zuwa sai ya ɗebo first class, first class malam. Ya ɗebo, ya ɗebo, ya sa irinmu. Mu ai muna cikin first class malam. La ilaha illa huwa. Dan mu masoyansa ne na gaskiya.
Allah ma ya sani.
Allah ya sani, shi manzon Allah ya sani. Mu masoyansa ne na karai. Ba inda za a taba za mu bari a janabin manzon Allah. Ko kafiri ne ko waye, in ya taba za mu ce kariya kake yi, a nan ba daga kafa. Jallayi ne. Kuma inda yake burge ni shugaba, in ya tara first class din, mala yau ba zai ce ku tafi ba. To in aka ce ku tafi, kana da biza ne? Kana da duty? Kai dan kotono ne, Allah ya ma albarka. Ka gane ko? Kana dan gotono, in aka ce mala'ika ɗaya in yayi maka sawa sai ka sume a nan ka tafi. Billahi lazi aka raba Allah sai ya wuce gaba ya ce ku biyo ni. Ka inna lillahi wa wannan abin shi yake burge ni. Billahi lazi ku biyo ni. Shi ne ke cewa ati babul jannati yawmal qiyamati. Ni ga me kuke yi ne? Ku zauna a gu ɗaya mana. Ati babul jannati yawmal qiyamati. Zan zo ƙofar aljanna a ranar kiyama. Sai in ce kon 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 kon. Ana magana. Mana yawo. Kai, Allah ya sine wanda bai yarda da hadisi manzon Allah ba. Allah ya sine wa wanda yake sine wa Buhari da Muslim. Ba sinanne a duniya irinsa. Billahi la taba Buhari ba taba sahihinsa ba ne, taba hadisan manzon Allah, taba mutuncin manzon Allah ne kai tsaye. Wala tallahi, duk wanda ya ce bai yarda da hadisi manzon Allah ƙwaya ɗaya ba ya kafurta. Wallahi kowaye shi, kowaye shi. Ya ce yanzu wannan duk wai fa yana so fa mu aje a gefe. Yanzu manzon Allah ne ke cewa ati babul jannati yawmal qiyamati, zan zo ƙofar aljanna a ranar kiyama in ce kon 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 kon. Hazinul babu, mai gadin ƙofa ya ce man anta? Ce ana Muhammadu Rasulullah. Kada ji bala Yusuf, ku ji zancen mala'ika. Mala'ika ya ce bika umirtu ya Rasulallah. Tunda Allah ya halicce ni, ya ce mala'ika e jodu haɗon zaune a kofan nan, kar ka buɗe wa kowa. Allah abtiya li ahadin Annabi Adamu in ya zo ba za a buɗe masa ba. Bar kar ka ɗauka abin da wasa. Annabi Ibrahim in ya zo ba za a buɗe masa ba. Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Nuhu, duk wani mutum in ya zo Allah ya bashi izini kar ya buɗe masa. Allah aftiya li ahadin. Allah ya ce kar in buɗe wa kowa in ba kai ba. Dala wannan mutum ya zo ya rusa wannan, ka ce wai a dafa masa hau. Ba zai yiwu ba. Yadda nake ji da shugaban halitta, wani ya zo ya ce ceto karya ne, ya ce Isra'i karya ne, wai duk wannan in zuba masa ido in kalla, waye ubansa? Me bai amfani ba. Wala jala, ni ban san me na zo yi a malanta ba. Duk abin da na yarda da shi ba ya ce karya ne. Alfatihu lima ugulika, ya kama kofan da yake a rufe sai ya buɗe, sai manzon Allah zai shiga, shine farko ne zai shiga aljanna. Sannan sai na Abubakar da Umar da Usmanu, sahabbai, ko a tsakanin sahabbai da dai tabi nan nima dai zan samu in lula in shiga. Ana kamar to idan ya kai ceton da yake ba, Allah fa ya ce masa wala sawfa yu'ika rabbuka fatarda, amma ɗan iska ya ce karya ne, ba ceto. Allah ya ce ceton da na baka ya Rasulullahi, kar ka ɗauka na wasa ne, kar ka ɗauka yana da iyaka, ba ta da limit, sai kai da kanka kace ya isa, sannan zan rufe ƙofar ceto, in ji Allah. Mana yanzu masu suka ce wannan abun karya ne, kuma wai a ɗaga masa kafa. Ni ban san me na zo yi a duniya ba. Billahi la ilaha illa Malam Yusuf. Gashi nassin Qur'ani fa, wala sawfa yu'ika rabbuka fatarda. Yanzu in ka je kan bidiyon da na sa na masu sukan, zaka gani cewa shin annabi zai yi ceto? Haka aka rubuta gashi nan. Ma'ana ba zai yi ceto ba. A faɗarsa, katon gardi. Ya sake dawo wajen Allah, ya ce na dawo, me kake so ya Rasulallahi? Ceto. Ai case close, ka je ka ɗiba. Ya zo ya ɗiba, ya kawo ya zuba, ya sake dawowa, ya Ubangiji na dawo, me kake so? Ceto. Je ka ka ɗiba. Ya sake dawowa, ya ɗiba, ya zuba, ya sake dawowa, ya Rasulallahi ka je ka cece. Yanzu shine hadisi na Bukhari na Bukhari, duk wanda ya ce la ilaha illallah ka je ka ceto shi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya ebo su, ya dawo ya zuba, ya sake dawowa, ya ce yaya ya Ubangiji na dawo? Ya ce a yanzu ka ya an kare, sai mutanen banza masu laifuffuka, masu kaba'irori. Ka dubi bajintan da annabi zai nuna anan. Capacity manzan Allah ya kai. Masu kaba'irori ne wannan banni da su, wannan ba rabonka ya Rasulullah. Ya ce a'a ya Ubangiji, ina so a ban belin ɗinsu su ma. Ya ce inna lillahi wa inna. To in banda annabi waye zai yi wannan? A'a ya Rasulullah, na ce maka fa wayan nan sai sun je lahi wuta an babbake su, suna da kaba'irori. Ya ce eh ya Ubangiji na ji, mi tubi, a bani ceton su, suma al'umma na ne. Shine manzon Allah ke, shine faɗin manzon Allah, li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba. Kowane annabi na bashi addu'a karbabbe guda ɗaya. Dukkan kuma annabawan a nan duniya suka yi. Irin faɗin su annabi Nuhu, rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yudillu illa fajiran kafara. Duk sun yi anan. Wasu sun yi addu'an Allah ya halaka, a kawo tufana, akwai wuta, a kawo wuta, a kawo iska, duk a haka suka gama. Shi shugaban halitta, arhamur rahimina, ya ce ni ya Ubangiji ka san wannan addu'an na ban yi shi ba. Ya ce ƙwarai na san da haka. Bai yi ba Muhammadu, har yanzu addu'ar tana nan a reserve. To yanzu na fahimce ka ya Rasulullah, me kake so kenan? Na san ba kai wannan addu'an ba. Na ce to yanzu ga addu'an, a bani wayan nan, ajiya wata magani wata rana, wayan nan masu kaba'irorin a bani cetonsu ya Ubangiji.
Kuma Allah ne ya yi alkawari cewa kowane annabi an ba shi addu'a guda ɗaya. Wannan addu'a in kana so ka yi shi akan komai dai an baka. Sauran annabawan sun yi, shi ya tanada li ahlil kaba'ira li ummati, saboda masu kaba'irorin al'umma. Ka duba tanadin da manzon Allah ya yi mana. Ba wai masu sana'a, masu zina, masu kaza su ne fa kaba'irori. Amma wani kawai ya ci ya koci ya tura tumbisa ya ce ba ceto. To yanzu dan iska in an bar shi aikinsa ne zai ceto shi? Yana da aikin ne matuku lokaci ko? To saboda haka yan uwa musulmi, ceto tabbas ne wannan. Duk ahlu sunna wal jama'a, mutanen duniya duk sun yadda Annabi Muhammadu zai yi ceto. Masu suka ne kadai bai yadda ba. To ba za mu yadda? Ba zai yiwu ba. Kuma ba za mu fito mu gaya duniya karya yake yi ba. To daga ƙarshe, lokaci ya tafi. Muna so mu dan yi sokaci ne a kan ɗan uwa shehinmu kuma bari mu kara wayannan hadisan. Ash-shafa'atul uzma al-maqamul mahmud. Fi hadisi Anas wa Abi Hurairata yalja'u an-nasu lil anbiya'i hatta yatu Muhammadan sallallahu alaihi fayata'azzanu ala rabbih wa yashfa'u li fasli al-qada'i qailan ya rabbi ma baqiya fi an-nari illa ma habsuhu al-Qur'an. Ka gane ko? Wannan shine wanda muka faɗa ai ta zagaya din. Shafa'atu ahlut tauhidi, kuma akwai ceton ma'abota tauhidi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam as'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyamati man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi aw nafsihi. Wannan su kuma suna nan. Shafa'atu ahlul baiti wal ummati. Qala sallam inni la ashfa'u yawmal qiyamati wa ashfa'u wa yashfa'u alayya fayushaffi'u wa yushaffi'u ahlu baiti fayushaffauna. Hatta ahlu baiti manzon Allah sai sun yi ceto a ranar kiyama. To nau'in ceto suna nan da dama. To saboda haka a jiya an zauna a kotu. Kotu ta buƙaci a dawo da Sheikh Khalifa Sani. Farko dai an cire sunayen duk waɗanda aka ce ana zargin su da juyin mulki, su 40 ko 40 da wani abu, an cire sunayensu, ba sunansa a ciki. Kaga daga nan shi ba ya ciki, ba abin zargi ba ne. Number one kenan. Number two, kotu ta ba da doka da su bankin da su EFCC din da sojan dukka su zo kotu, kuma su zo da shi. Jiya kenan ba su zo da shi ba. Sun zo suka turo loya, sai suka loyoyin suka faɗi ba nauyi. Suka ce alkali ya ce musu ina takardan da wani alkali ko wani shari'a ko wani kotu ya baku na a kama shi? Suka ce suna da shi. Court order. Suka ce suna da shi. A ai ba a kariya kusa da gida. Alkali ya ce kuna da shi? Ya ce to na baku awa 2 ku je ku kawo mu. A je a dawo ƙarfe 2. Suka ce aya awa 2 ya kada. Ya ce an baku 3. Inda ba kasa ne ake gardaman kokuwa, ko ba haka ba? Aka ce to a je a dawo ƙarfe 2. Aka je aka dawo ba takarda ko na sire. Kun fahimci zancen? Sai ce to yaya? Suka ce to a dawo yau Juma'a. Alkali na Allah ya saka masa da alkhairi. Yanzu inda haka ake a kasa ba za a zauna lafiya ba. Amma kes ne ba inda wani alkali mugu aka samu zai ce a dawo bayan wata ɗaya, kuma shi can yana can asare. Ka gane ko? A yanzu ba wata 2 yake nema. Ya ce gobe a dawo Juma'a. Yau aka dawo Juma'a, duk shirme ne, ba komai, ba takarda ko nasire ba. Kai alkali inda ya burge ni, ya ce to shi abin da yake so ma ba takarda, e to kawai ku gaya mun kotu kaza ne, kotu number 1 ne na kaza, na gari kaza, na anguwa kaza.
Eh, suka ce babu. Ya ce to sunansa waye, sunan alkalin? Ya ce in ba ku fahimta, ya ce ni sunana alkaliwa ne, kotun nan kotu kaza. Ko irin wannan ku gaya min a baki. Wallahi tallahi duk babu. An fahimci zancen? To shine yanzu kotu ya ba da order on 18. Kaga 18 kwana nawa kenan? Kwana 5 ne fa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya kiyaye shi sharrin masharranta, ko arne ne ko musulmi ne. Idan adala ake buƙata. An fahimci zancen ko? Ya ce a dawo on 18. 18 yau nawa ne? Yau 13. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Ya ce a dawo masa da Shek Sani Halifa gaban kotu. Amma yanzu muna sawa ido, shin gwamnati za ta bi dokan kotu ko su ma za su karya dokan kotu? Saboda kaga in gwamnati ta karya doka, to yanzu yaya talaka in ya karya? A ba laifi. Ka fahimci zancen ko? To wannan ɓangaren gwamnati kenan, don mun ci lokaci a gurguje. Ɓangaren yan uwa, Allah ya saka wa halifa. Halifa ya kai namijin duniya. Baba Ali, halifa Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai ya kai halifa. Wannan shi ake buƙata da shugaba. Wannan shi ake buƙata da shugabanci, da kuma ko ba shugabanci ba, a ce kula da 'yan uwantaka. Ka gane ko? Abinda dai duniya ta sani, ido ta sani, wanda in an gan shi za a ce wane ne a Nigeria ba tare da ta'arifi ba, shine kadai jiya ya tafi. Shine kadai, shine kadai ya je kotu, da shi aka zauna, da shi aka tashi. Sai na tuna da Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai. Ban taba gani mai zumunci irin Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai ba. Ka fahimci zancen? Sha sa wanda bai san shehi ba sai fito yana surutu ci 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 ci, magana mai yawa. Yanzu wani zai ce a shehi bai taba zuwa kotu don karɓa. A yanzu wannan ka kawo adala da Allah? Kamawa yake yi, duk abin da ka sani kamawa yake yi. Ka gane ko? Shehi bai taba zuwa ya zauna a kotu don a karbo wani ba, bata kama ba ne. In ta kama gaba da kotun zai tafi, saboda a zamanin shai bai faru kai ka gani ba, shikenan a ce in wani ya je sai kai zarge shi. Wannan ba ka'ida ba ne. Ai kamawa ta yi. Shi haliban ka taba ganin sa a kotu? Kudin waya ci? A shi ma kamawa ta yi. Saboda me? Dan uwa da dan uwa, manzon Allah ya ce ka jasadu wahid. Yanzu jikinsa ne a kulle, yanzu ɗan uwansa ne a kulle. Ka gane ko? To saboda haka ashe dole ya tafi. Akwai ɗan Maulana Shabul Fatan yana gaya mu, wani ne ya ci kuɗi wani, kuma babba ne, kuma ɗan babban shehi ne, ya ci kuɗin wani, ya zalunce shi. Sai wanda aka ci kuɗin nasa sai ya bugo masa waya, ce aka rama kallon, ya ce eh wallahi talaya wane ya ci kuɗi na, nayi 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 in karɓi kuɗin ya gagara, har ma ana yi mun barazana. Ya ce to amma kai din a daddake kake, a dandake kake. Ya ce kore. Ya ce to zan zo in karɓa maka kuɗi. Sai ya zo wajen shehi, ya ce shehi, ya ce eh, wane ya nemi gudumawa na an ci kudinsa, ya ce in je in karɓi kudinsa. Ya ce wane? Ya ce eh, ko ni na ci kuɗin wani, wani ka zo ka karɓa masa. Billahi ne zai abu da shehi ya gaya masa kenan. Eh, ya ce ko ni aka ce maka na ci kuɗin wani, ya ce ka zo ka kwato ka bashi, ka je ka kwato masa. Wannan shi ne tafiyar. To saboda haka akwai abin da zai faru a gaban ka kai baka sani ba. Ka gane ko? Kuma abin da ke ba ni mamaki ba, mafi aksari wanda suke surutu din yara ne kanana wanda su ba su taba ganin shehi ba. Wani ma ya ga shehi din kallon rakumin yara ne na nesa, bai yi mu'amala da shehi kowane iri ba. Wani ma yanzu shi shehi sa kawai a waƙa ne. Wala da lai shehi sa waƙa ne.
Ka gane ko? A undororon baiwa, a kaza, a waye kaza kaza kaza, shi anan ya kare, anan ya san shi Abul Fatai. To wayanda suke yi wa shehi wakoki yanzu, a kashi 100, kashi 95 ba su ga shehi ba. Yanzu dai in aka ce a cikin mawakan shehi, kowa abin da zai fara tuna irin su Adnan ne zai tuna. Adnan ma bai ga shehi ba.
Ba wanda ya fi shi.
Wa ya fi shi? To shi ya ji kanshin shehi bai daɗe ba, shehi ya yi wa fati bai daɗe ba ya zo, shi ya ji kanshin shehi. Ka gane ko? To amma yanzu yaran yanzu, wane ne mai sunansu? Su Jinjina da su wayewa, yaran yanzu ne. In lokacin da shehi ya yi wa fati shekara 22 ko wani abu, in ka ware a shekaru nawa ya rage a shekarunsu? Kaga dole ne in mu za mu yi magana ka saurara. Mun zauna, mun gan shi, mun rayu, mun yi mu'amala. Kun san wani abu ya da burge ni da su? Ina labarin da na baku cewa akwai wani a Ramadan da shehi ya rufe tafsirinsa, ya ce kowa ya zauna, ni zan tashi in gaishe shi. Ban baku labari ba nan? To wallahi sai dazu sai ga foton a falon shehi ya tashi, kowa yana zaune, shehi yana musafa da kowa. Sai ga foton, sai na yi sabin din shi, watakila ko wani lokaci in samu ku gani. An bai zancen ko? To yanzu kira ga sauran halifofi, magana na ba daɗi amma gaskiya ce.
Gaskiya mara daɗi.
Ka gane ko? Da sauran jagorori, ya kamata wannan shine ukuwa. Yanzu inda za a ga irin halifa, ka gane ko? A zaman yau Maulana Sheikh Arabi shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba. To daga ashe jiya ma da yana nan, to tare za su tafi. Ashe baya gari ne ma. Ka gane ko? Rahama kam ai su suka sake zin.
Kuma tana gwamnati.
Ka fahimci zancen ko? To yanzu irin wannan kular, ku dawo da hankalinku. Abinda nake tunawa dazu ko dazu dazun nan, Malam Yusuf, yanzu wannan fa a irin capacity Khalifa Man Sani ne aka kama shi. To da Allah yanzu in ire-iren mu aka kama, akwai mai kula mu? Akwai mai kula mu? Wani ma dama haushin ka yake ji shi. Ka fahimci zancen? Ko da ba a jin haushi na, amma dai yanzu in dai a capacity Man Sani Kafanga wata 2 ba wanda ya yi magana da shi, ba wanda ya gan shi, to yaya kuma ya ku bayi? Kaga ya kamata ba rigimar shugabanci ba ne a gabanmu, ba rigimar girma da waye da ba shi ba ne. Aiki, aiki, aiki shi muke buƙata. Daga yau ku ji ni, duniya ya ji ni. Halifofi na guda uku ne a duniya. Halifa na guda uku ne a duniya. Number one shine halifan Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi, shine halifa a Dr. Baba Ali ibn Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi. Wannan shine halifan gidanmu, kuma kowa yau ya gani a duniya, lallai wannan ya kai jagora, lallai wannan ya taka sawun babansa, mahaifinsa Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi. Saboda me? Barewa ba za ta yi gudu dan ta yayi rarrafe ba. Ban taba ganin mutumin da shi zai tashi da kansa ya je gidan almajiransa, ya je gidan muridansa, ya je gidan sahabbansa ba dare ba rana irin Maulana Sha Abul Fatahi ba. Ban taba gani ba. Kai har gidan 'ya'yansa, billahi lazi kana zaune wallahi zai ce shehi ne fa. Uba ya kai wa ɗansa ko 'yarsa ziyara, ni a wajen shehi na gani. Wai ma ina magana shehi din a irin jalalarsa nake magana. Don kai ko ya sai me? A irin jalalar shehi, wallahi tallahi na sha gani shehi ya tashi su kutum. Halifa Baba Ali ya gaya min da bakinsa, da ya gina gidansa, gidan ma bai karasa ba, shehi ya tashi ya je ya zauna a gidansa a Abuja. Gidan ba ba a gama ba fa, uncompleted building. Ya ce shehi ka bari mana in je in kama maka hotel ka zauna. Ya ce a'a, ai na zo ne in zauna a gidanka. To yanzu dala halifa ya taka sawunsa ko bai taka ba? Da zu na gaya muku, ɗaya daga ɗansa ya ce ko ni na ci kuɗin wani, ya ce ka zo ka karɓa mu. Wannan shine jagora, wannan shine adalci.
Ka fahimci zancen ko? To ni wannan shine halifa na number one. Halifa number two, mai aiki. To a wannan ɓangaren kuma ina jinjinawa Halifa Fatihu, Fathul Aglaki. Bilalazi ba aikin da yake ba kama hannun yaro. Jagora ne wannan. Ya kamata a yi misali da shi. Ba fa wai an gina an bashi ba ne ya gyara ba fa. A'a, fili ne tarwal jejin Allah ya je ya tada foundation from A yanzu Z A da keke kaiwa. Kuma a ina? A Guru. Kuma ina gaya muku, a capacity in ka hada su da wani shehinanmu akwai bambanci da yawa. Ka fahimci zancen ko? A dalili shine mutum ne yana zaune a ƙofar gidansu, baya shiga komai, baya zuwa ko'ina, amma yau yake irin wannan ginin da zai ci billions of naira. To kaga wannan a ɓangaren nan dole ni in jinjina masa. Halifa na uku wanda ba shi da suna, majahuli ne, ni ma ban san shi ba. Ka gane ko? Ni ma ban san shi ba na uku. Kawai in ya zo ne, shi ne mai hidima. Ka gane ko? Wanda yake idan al'amarin Tijjanawa ya tashi, zai tashi saye. Yanzu kaga in dai a wannan ɓangaren ne, kaga na samu halifa biyu, two in one. Halifa ne a cikin gidanmu, halifa ne ya kai jagora wanda har zai tashi ya je kotu ya zauna. To irin wannan ni shine halifa na. Amma ka ce kai halifa ne, amma baka san damuwanmu ba, baka san ya muke ba, baka san tashi faɗinmu ba, kawai suna, ya zaka zama? Ba zai yiwu ba. In ka yarda halifa, to yanzu da Allah ko a magana mana, kar a je mako ina, ko a magana mu fito ya fito ya ce wane kaza da aka kama ba mu yadda ba, a kai shi kotu. Magana kawai in ka yi ka gamsar da mu. Ka bari zan ce ko? Amma ba yadda za a yi, muna kallon mu shugabanni, idan wani abu ya faru shikenan kowa ya yi gum, ko kuma a ɗauki kuɗi a kai. Duk wannan ba shine buƙatar mu ba. Kuɗin da aka kai, mu ma yanzu a zawiyar da za mu yi mu can a tara kuɗi mu aika masa, sai me? Amma abin da muke buƙata, a yanayin da yake ciki, ba mu a dattijon da ya kai shekara 70 yau sama da wata 2 halifa ba a san inda yake ba. Ko mutum ya kashe, billahi ya kamata mu je mu gani. In mu juyin mulki ya wuce kashe mutum ne? Wanda su aka juyin mulki nawa aka yi aka san nan, iyalansu ba su je sun gansu ba? Sun je sun gansu. Wasu ma har aka zo aka sake su. An shirya ku a zamanin Abacha, Abdulsalam ya zo ya sake su. An fahimci zancen ko? To saboda haka wani abu ne mai abin nan, a wasu sun yi kun an kashe su. To ko da ku ne aka yi ku riƙe su, amma iyalansu su je su gansu mana. Abokan arziki a je a gan shi mana, wani hali yake ciki, in ba yi da lafiya a je a dube shi. To saboda haka yan uwa muna kara kira, wallahi tallahi mun kai marhalan da wallahi tallahi za mu iya mu sa shugaban kasa, mu cire shugaban kasa. Amma rashin haɗin kanmu da rashin kowa, yanzu wannan duk abin da yake ba, wani yana zaune, sai bayan su halifa sun gama shan wahala, sai shi credit din ya je ya ɗauka ya yi posting kaza kaza. Amma mala aka rakalla, in kana so mu yabe ka, kai ma ranar Laraba mu ganka a kotu. Wannan shine kawai magana malam. In kana so mu yaba maka, in kana so mu ga girman ka, in muna so ka ga kiman ka, in ma lalle ya kamata kai ma ka kai shugaba, ranar Laraba mu ganka a kotu. A kowane kasa kake, in ma majalisar shura ne, in ma majalisar menene, ya kamata a yi delegate wani ya je. Yanzu wannan abin da aka kama shi, billahi la ilaha illa huwa, mu taru duk mutanen Nigeria, mu almajiran Shehu Ibrahim, mu je mu taru, ya kai mu taru a Abuja. Wannan amfaninsa ya fi taron maulidin Shehu Ibrahim, ya fi maulidin Shehu Ibrahim amfani. Ina da dalili kuma, in dai manzon Allah zai dubi Ka'aba Ya ce subhana ma tahharaki, subhana ma atyabuki. Bayan girmama Ka'aba, ya ce wallahi alfarman musulmi ƙwaya ɗaya, ya ce ya fi alfarman Ka'aba. Alfarman musulmi ya fi Ka'aba. To yaya alfarman musulmi, mumini, muhusini, batijjane, malami, khalifa, an kama shi shuru? Duk girmanmu da duk masu kudinmu, duk masu isarmu, duk kazanmu, ba wanda har yanzu ya je ya gan shi. Yanzu wanda suka sa kotu ɗin fa ba wai wasu shugabanni ka, wasu 'yan siraru ne. A wannan ya je ya ba da 500,000 a gidansa, wannan ya ba shi ba ne aka rama kallon. Rayuwarsa muke buƙata. Shekaru 70 da ya yi, kai kake ce da gidansa? Kai kake shayar da gidansa? A ba shi ba ne. Rayuwarsa, iyalansa, rayuwarsa suke buƙata, ba kuɗi ba. Mu almajiransa rayuwarsa muke buƙata, ba kuɗi ba. Yanzu misali yadda na faɗa, rana Laraba, halifa kaza, halifa kaza, majalisar shura, majalisa kaza, halifa kaza suka taru a Abuja. Ba taron ya yamu yamu ya ku bayi ba ne, a manya manyan gima-gimai cikin kotun ma ya kasa ɗaukansu, kowa da rawaninsa da alkabansa da carbinsu a hannu. A taru mutum 50 ko 100, mutane ne masu kamala, ba sun zo zanga-zanga ba ne, ba sun zo fitina ba ne, a'a, sun zo don kare hakkin ɗan uwansu. Wallahi tallahi sai gwamnati ta girgiza. A aje kawai yadda yanzu halifa ya yi magana a kotu? Bai yi ba. Alhaji Shan Arabi ya yi magana a kotu? Sauran wanda suka ji a baya ma suke. Amma me ya kara wa abun gishiri, ya kara wa abun magi, ya kara siga, ya yi armushi. Saboda me? Su san dai muna da uba na faɗa. Saboda haka Allah ya kubuto mana da shi, Allah ya sa kuma mu gan shi yana lafiya, ba su taba lafiyarsa ba, kuma Allah ya sa yana raye. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.